Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. ‘Yan uwa, lalle Idris ɗan tashan Bauchi ɗan ta'adda ne. Ɗalibin Ibn Taymiyyah ne. Duk wani ta'addanci, a tada tarzoma, a kashe musulmi, a yi yaƙi, a zubar da jini, Idi ɗan tashan Bauchi munafiki ne. Eh, kuma fasiki ne. Domin manzo Allah sallallahu ya ce sibabul muslimi fusuqun wa qitalu kufrun. Zagi da musulmi, zagin musulmi fasikanci ne, faɗa da shi kuma kafirci ne. To ya tabbata cewa karantarwan Ibn Taymiyyah nan da ya karantar da Wahabiyawa, shi ma Idris ɗan tashan Bauchi ya ɗauki wannan karatu daga wurin malamin su Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa, inda malamin su shi kanshi an tabbatar da ya kashe rai. Ku saurara ku ji abin da wannan bawan Allah yake faɗa akan kawai an taɓa wani wai lukuwa. Waye lukuwa? Me lukuwa? Lukuwan banza, lukuwan wofi, maƙiyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Barku ji abin da yake faɗa.
Ba biliyan 3 ba, wallahi tallahi sun kai biliyan 100,000 sai mun kashe shi. Wala bai sai ba kai ba ma bai isa yawa ba, a gidansa ba bai sai zauna ba. Da aka sako ya kai masa, in shi mahaukaci ne ya sani. Ko ya kamata ba gwamnatin Sokoto ita ba ta ya tara, yana so ya buɗo mata fitinar da za ta fi ƙarfin kowa. Wallahi taɓa Musa Luku a Sokoto fitina ne wadda za ta yaɗu ma. Dan ko mu ba za mu bari ba. Wallahi tallahi za mu kai ɗauki. Kuma muna da abun kaiwa ɗaukin. Ana shine gaskiyar magana. In gwamnatin Sokoto bata sani ba ta sani.
To kun ji ko? Mun tabbatar muku Ibn Taymiyyah ya koya musu ta'addanci. Wannan ɗan ta'adda ne, Idris ɗan tashan Bauchi ɗan ta'adda ne. In an taɓa lukuwa, lukuwan banza, maƙiyin manzon Allah wanda ya rena Annabi Muhammadu, mutumin da ya nuna Annabi ba bakin komai yake ba. Kaji ba, za su yi kisan kai. Za su yi kisan kai. Wannan kashe mutane da kashe al'umma, Idris ɗan tashan Bauchi sun samo asali daga wurin malamin su Ibn Taymiyyah. Ga Majmu'ul Fatawa. Wannan shine Majmu'ul Fatawa, littafin Ibn Taymiyyah. A cikin nan Ibn Taymiyyah malamin su shi ma ya bada labari ya kashe musulmi. To sun samo kashe musulmai a cikin littattafan malaman su ne. Ga Majmu'ul Fatawa. Ga Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ga Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah. Ga Majmu'ul Fatawa. Ga Majmu'ul Fatawa. Ka duba Majmu'ul Fatawa. Ka duba Majmu'ul Fatawa. Mujalladi na 13, kun gani. Mujalladi na 13. Idan ka duba shafi na 187, zaka ji inda shafi na 187, zaka ji inda Ibn Taymiyyah da kanshi ya ba da labarin cewa lallai ilalla ya yi kisan kai. Ibn Taymiyyah ɗan ta'adda ne. Kuma wa'e wannan ta'addancin sun karanto shi daga, sun samo shi daga wurin ainihin malamin su ne. Shi Idris ɗan tashan Bauchi ya samo wannan ta'addancin daga wurin malamin shi ne Ibn Taymiyyah. Ka duba ga abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa, qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah wa qad qatala sayfu shar'i man qatala. Lallai takobin shari'a ya kashe wanda ya kashe. Takobin shari'a ya kashe wanda ya kashe. Ibn Taymiyyah ya yi kisan kai, sai yake ƙoƙari ya danganta abin da menene da ainihin takobin shari'a. Sai ya ce man qatal min haula, min haula, daga cikin wa'incan. Sai Ibn Taymiyyah ce mislu shakhsi allazi qatalnahu, misalin mutumin nan da muka kashe shi. Kaji Ibn Taymiyyah ya kisan kai da hannunsa, qatalnahu. Wannan nunu din ana kiranta a Larabci nunul azmati. Eh, misalin mutumin da muka kashe shi. Dan ma bai ce mislu shakhsul lazi qataltuhu ba, sai ya ce qatalnahu. An gane ko? Sai ya dangana abin da jama'a, da shi da jama'a da yawa. Kamar Allah yana cewa inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu labi, mu muka saukar da Qur'ani, mu za mu kiyaye shi. Sai mutum ya aikata abu shi kadai sai ya ce mu. To Ibnu Taymiyyah dan ta'adda ne, shi ya koyar da dan tashan Bauchi. Dan tashan Bauchi manafiki ne. Eh, suna so su tayar mana da tarzoma a Najeriya. Mun gaya muku duk wani fitina ya samo asali daga makarantar Ibnu Taymiyyah. Almajiran Ibnu Taymiyyah su ne yan ta'adda, su suke kashe mutane. Yanzu dai kun ji gashi a bakin wannan bakin manafiki Idris dan tashan Bauchi, ku ji yadda yake cewa za su kashe mutum. Ɗaukan doka a hannu, bayan haramun ne mutum ya ɗauka doka a hannu, kuma wai shi ne yake ma gwamnati gargaɗi. Gwamnati bai bata mai gargaɗi ba, wai shi kaman wannan ɗan wake a miyan, wai shi yake ma gwamnati gargaɗi. To lalle illa ina ni buƙatan gwamnatin Sokoto ki yi maganin wannan bakin manafikin, maƙiyin manzon Allah sassan daga shi har malamin nasa Lukuwa. Me Lukuwa? Maƙiyin Annabi, maƙiyin manzon Allah. A taɓa manzon Allah da yake kai manafiki ne Idris ɗan tashan Bauchi, baka yi magana ba sai an taɓa wani Lukuwa wanda ya halatta cin doki. Sai an taɓa Lukuwa, Lukuwan me? Maƙiyin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiyyah ya yi kisan kai, shi yasa ɗalibansa suke shirin kisan kai. Saboda haka wallahi ya ku al'umma, ku kula da almajirai Ibn Taymiyyah, 'yan ta'adda ne. Idris ɗan tashan Bauchi cikakken ɗan ta'adda ne kai, gashi malamin ka ya kashe rai, kai ma kana da shirin kashe rai.
To saboda haka lallai ilalla dama mun san targetin ɗinku a yaƙi gwamnati, a yaƙi sufaye. To mu dai Allah ya ishe mu, mu ba ma ta'addanci, mu ba ma yaƙi, amma hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ishe mu kuma shi zai zama mana magani. Kuma wannan karatun da ne in baya cikin littafin Majmu'ul Fatawa ku zo ku ƙaryata. Ibn Taymiyyah dan ta'adda ne, gashi a cikin littafin ku yayi kisan kai. Mislu shakhsil ladzi qatalnahu sanata kamsa ashara, misalin shekara 15 da ta wuce. Kuma ba wai kafiri ba ne, musulmi ne Ibn Taymiyyah ya kashe shi. Ina fata sako na ya ishe ka kai Idris ɗan tashan Bauchi. Wassalamu alaikum.